Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Lokacin da Hafiz ya ga mahaifin nasa ya kira shi a waya, sai mamaki ya rufe shi. Ya ɗauki wayar da sauri ya yi sallama, sai ya ji ya amsa masa cikin sakewa da kulawa, suka gaisa har da tambayar sa ya aiki. Ya ba shi amsa da alhamdulillahi. Shiru suka yi na minti 2, Hafiz yana ta so ya ji dalilin kiran. Ya ce, "Daddy, ya gida? Ina Momi da su Farhana? Ina Baby Rahima?" Da yake sunan Momi aka raɗa yarinya, shine suke kiranta da Baby. Ya ce, "Duk suna da lafiya, yaushe za ka zo?" Ya ce, "Gaskiya Daddy, babu lokaci don akwai aiki a gabana. Alhalin yanzu kamfaninmu na fitar da sababbin kaya ne." Ya ce, "Ok, shikenan, Allah ya taimaka. Duk sanda ka zo zan yi magana da kai." Ya ce, "Shikenan Daddy, insha Allah da na samu sarari zan zo." Ya ce, "To, Allah ya taimaka." Sallama suka yi, kowa ya kashe wayarsa. Hafiz shiru kawai yayi yana tunani. Tabbas Daddy ya samu damar zuwa gurin Malam Lawan. Dan ga dukkanin alamu malam ɗin ya kashe masa jikinsa da nasiha. Shi yasa ya sadu da har ya kira shi a waya. Tabbas kuwa idan haka ne, to babu abin da zai yi don ya saka malamin da shi sai dai addu'a, domin kuwa ba ƙaramin taimakon sa ya ba. Dama babban burinsa kullum shine bai wuce ya ga sun samu daidaito tsakanin shi da mahaifin shi ba. Mikewa ya fita daga ofis ɗin, harabar ma'aikatar ya fito. Ya nufi wani babban guri wanda yake ɗauke da wasu girka-girkan injinan ma'aikatan sanye da kayan aiki. Sai aiki suke. Tsayuwa yana kallon yadda suke aikin, yana nuna musu inda suka yi kuskure. Nan Mr. Ademo ya fito daga ofis ɗinsa ya same shi. Mr. Ademo ya ji daɗi sosai, babu shakka Hafiz na aiki kan gaskiya da riƙon amana. Duk rintsi ba zai bari ya kubce daga hannun shi ba. Bayan sati 3 to al'amura sun yi sauƙi ta ɓangaren Hafiz, don ya samu kwanciyar hankali yanzu tunda sun shirya da mahaifinsa. Kullum sai sun yi waya da safe da kuma dare. Hafiz a yanzu ba shi da matsalar da ke damunsa sai ta rashin iyali. A duk sanda ya kai wa abokinsa Mubarak ziyara, yakan dawo gidansa cikin damuwa gami da sha'awar haihuwar yara, don ba ƙaramin burge shi iyalan Mubarak ke yi ba. Yana so ya dawo gida shi ma ya ga an rungume shi, ana mishi oyoyo, yara duk sun baibaye shi. Hotunan Baby Rahima sun fi kala 20 a wayarsa, haka zai ta kalla suna sa shi farin ciki. Gaskiya yanzu yana son haihuwa sosai saboda ya gane alheri ce a cikin haihuwar 'ya'ya. Gajiya ce dukufa a wani gurin siyar da kayan miya ɗanye, hannunta riƙe da leda tana tsintar tumatiri gwalagwaji. Ta kusa cika ledar da ke hannunta, Ladidi ta sako kai gurin. Gaji ta miƙe da sauri tana kallon Ladidi, sai ta washe bakin da ta ce, "Ladidi, rai kan ga rai, dama a Kano kike aiki?" Ladidi ta ce, "Ikon Allah, Gaji, ke ce kika koma haka? Cuta kika yi ne na ga dukkin rami kin lalace?" Murya na rawa Gaji ta ce, "Wallahi ba da lafiya Ladidi. Ulcer ce ke damuna, shine fa ne wannan ramar." Ladidi ta girgiza kanta ta ce, "To bari na yi cefane, akwai maganar da za mu yi da ke." Gaji ta ce, "To shikenan." Tana tsaye tana kallon yadda Ladidi ke ta jibgar kayan miya, mamaki ya ishe ta. Ta ce, "Ladidi, gidan aikatau ɗin naki biki za su yi ne?" Ladidi ta ce, "Ba biki za su yi ba, na amfanin gida ne. Wannan kayan miyan duka za a markaɗa su a sa su a fridge na tsayin sati ɗaya ne, su ma wannan vegetables ɗin duk za a sa su a fridge ne." Gaji ta yi tsuru tana kallon Ladidi bayan ta iya faɗar vegetables. Lala direba da ke jikin mota tsaye ganin an gama haɗa kayan miya, sai ya shiga ɗauka yana sawa a bayan motar. Sai da ya kwashe tsaf sannan Ladi ta ce, "To mu je mota." Gaji ta bi bayan ta, jikinta duk a sanyaye. Hakika da za ta samu gidan aikatau irin na Ladidi, to da babu abin da zai hana ta zuwa. Suna zama cikin motar, Gaji ta dinga takure jikinta, sanyin AC abinka da ba a saba ba. Ladi ta ce, "Ina so na je da ke gidan aiki na domin na nuna miki wani abu." Gaji ta ce, "To ni kuwa Ladidi, ko za ki bincika min nima ko zan samu gidan da zan dinga yi musu aiki? Wallahi ni ma ina cikin wani yanayi." Ladidi ta ce, "Kada ki damu, insha Allah zan duba miki." Shiru suka yi na tsayin minti 2 kafin Ladidi ta ce, "Ni kuwa Gajiye, ina 'yar nan da kishiyarki ta haifa, ta mutu?" Gaji ta fashe da kuka tana jan majina ta ce, "Asiya ke nufi ko?" Ladi ta ce, "I, ita."
Girgiza kai ta shiga, yawa yana zuba a fuskarta, ta shiga bata labarin abin da ya faru. Ta ce, wallahi Ladi, neman Asiya nake ido rufe na bata haƙuri, saboda na san na zalunce ta, na san kuma hakkinta nake bibiya ta. Ladi ta ce, gaskiya kam kin zalunci wannan yarinyar sosai, kuma yana da kyau ki nemi yafiyarta ko dan ki zauna lafiya. Gaji ta ce, ai mun yi neman duniya har mun gaji, mun bar wa Allah, amma dai kullum cikin addu'a muke Allah bayyana mana ita, Allah kuma ya sa tana hannu na gari. Ladi ta ce, insha Allah za a ganta kuma tana hannu na gari, ke dai duk sanda kika ganta to ki yi maza ki nemi gafara abin da kika yi mata. Gaji ta goge fuskar ta ce, insha Allah ni ma abin nan ya tsaya min a rai. Da hira Asiya suka isa gidan, wanda tun kafin a buɗe gate ɗin Gaji ke zara ido. Ko da motar ta shiga cikin gidan, gigi cewa ta dinga rarraba idonta a harabar gidan kamar kyace kyat ta gudu, duk ta tsargi kanta. Ita gaskiya ɗaya ce, ko an binne ta sai ta tona kanta. Nan kawai kishiyarki ta haihu ki, ke baki haihu ba, kawai sai ki ɗauki karan tsana ki ɗora a kan yarinyar da aka haifa. Alhalin ma ita uwar yarinyar ta bar mijin, duk ta bar miki duniyar baki ɗaya. To me laifin marainiya kuma? Dan Allah mu ji tsoron Allah, dan kina kishi da kishiyarki bai kamata ki yi da 'ya'yanta ba. Kada mijinki ya saki uwar 'ya'yansa ki yi murna da farin ciki. Ke ma wata rana yana iya sakin ki ya auro wata. 'Ya'ya da dukiya duk ba a yi musu mugunta, domin kowanne baka san ranar da zai yi maka ba. Ɗan kishiyarki ɗanki ne, kada ki zalunce shi ganin babu idon uwarsa a gidan, ki wulaƙanta shi. Wallahi Allah sai ya saka masa. Gaje bata sake tsinkewa ba sai da suka shiga cikin falon gidan, ta dinga rarraba idonta, jikinta duk yayi sanyi. Babu shakka masu kuɗi suna jin daɗin duniya. Irin wannan ubangida ko a ƙasar waje ai sai haka. Momi na zaune a falo, Farhana da Asiya na kicin suna aiki. Momi ta kalle su lokacin da suke ƙoƙarin ƙarasowa kusa da ita. Ta ce, Ladidi, ba kuwa kika yi ne? Ladidi na ƙoƙarin zama ƙasan kafe ta ce, iya Hajiya, wannan ita ce Gaje, uwar riƙon Asiya. Na haɗu da ita a cikin kasuwar Rimi. Momi ta dinga kallon Gaje tana girgiza kanta. Ita kuwa Gaje tsorata ta yi jin Ladidi ta ambaci sunan Asiya. To me ya haɗa Asiya da wannan matar? A tsorace ta kalli Ladidi tana ƙoƙarin magana, Asiya ta fito daga kicin, hannunta riƙe da fidar bebi da madara a ciki. Gaje ta miƙe tsaye a zabura tana nuna ta da hannu. Asiya, ko ba ita ba ce? Ta faɗa hakan bakinta na rawa. Asiya jikinta ya yi bala'in sanyi ganin Gaje ta ƙaraso inda suke, ta ce, i babu, ni ce Asiya. Sai kawai Gaje ta zube ƙasan kafafuwanta ta riƙe ta tana kuka tare da faɗin, alhamdulillahi. Na gode Allah da ya nuna min ki Asiya, na gode Allah da bai ɗauki raina ba. Sai da na ganki, don Allah ki yafe min laifukan da na yi miki. Na yi nadama, na gane rayuwa ba ta da tabbas. Asiya kuka ya kubce mata tuno bakar wahalar da matar ta gana mata. Ta je ta zauna kusa da Momi tana kuka. Gaji ta rarrafa inda take, ita ma tana kuka, ta riƙe kafafuwanta. Tana faɗin, dan Allah ki gafarce ni. Ni da mahaifinki muna cikin wani irin yanayi na rashin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kullum addu'ar mu a ina za mu ganki, domin dai dukkaninmu mun san haƙƙinki ne yake bibiyar mu. Asiya ta share hawayen fuskar ta ce, ki daina kuka baba, na yafe miki. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Yanzu ina babana yake? Ni ma kullum cikin tunaninsa nake. Gaji ta goge fuskarta tana gyara zamanta. Ta ce, babanki mai shanu yanzu haka yana can kasuwar Rijiyar Lada gurin wani mutumi yana taya shi aiki. Shiru ta yi, wani kukan na so ya kubce mata. Mami ta kalle ta cikin tausayi ta ce, Asiya, ai ba kuka zaki ba, murna ya kamata ki. Insha Allah kuma idan Profesa ya dawo zan faɗa masa komai, na san zai yi wani abu akan mahaifinki, dama babban burinsa shine Allah ya bayyana miki mahaifinki. Na san matuƙar ya ji wannan labarin zai yi farin ciki. Ta kalli Gaje da faɗin, to yanzu a wace unguwa kuke da zama? Gaje ta ce, tun bayan barin mu garin Fanisau sai muka yada zango cikin garin nan. Da yan kuɗin da suka rage mana muka samu ƙaramin gida da ke unguwar Mandawari muka kama haya. Mai shanu ya shiga bin kasuwanni yana aiki, ta wannan hanyar muke samun abin da za mu ci. To ganin yadda rayuwa ta juya mana baya sanya nadama gami da dana sani ya kama mu. Muka shiga dana sanin abin da muka aikata kan Asiya, wanda hakan ya janyo muka rasa inda take. Mai shanu kullum sai ya yi kuka idan ya tuna gashi ba shi da kuɗin da zai yi cikiyarta. Haka muka hakura muka ci gaba da addu'a.
Yunwa gami da damuwa suka janyo min mugun ciwon ciki da ƙirji. Ina zuwa asibiti likita ya tabbatar min da cewa mugun ciwon nan ya kama ni da ƙarfi. Ulcer ce ta kama ni. Ya rubuto min magunguna masu tsada, na dawo gida na ajiye katin saboda ba mu da kuɗin siya. Tsayin sati katin asibitin na ajiye. Ciwo na cin ƙarfi na, kullum ba ma bacci ni da mai shanu saboda ciwon ciki, sai dare yake tashi. To sai hankalinsa ya tashi, kawai ya ɗauki katin asibitin ya tafi da shi masallacin Juma'a. Nan ya dinga min mutane ya nuna musu gami da yi musu bayanin abin da ke faruwa. To a nan aka samu mutanen kirki suka haɗa kuɗin magani. Kana aka je aka siyo min. Cikin ikon Allah tunda na fara shan maganin sai ciwon ya sauƙi. Amma dai duk ranar da ya tashi nakan fitar da ran rayuwa. Mummy ta ce sannu kin ji. Allah ya ƙara sauƙi kuma ki dinga bin dokar likita da ya gindaya miki. Dan ita ulcer ba a yi mata kutse, idan kina bin ƙa'idojinta za ki rabu da ita insha Allahu. Gaji ta goge hawayenta ta ce na gode Hajiya, Allah ya saka da alheri. Momi ta kalli Ladi ta ce ku je da ita ɗakin ki, ki bata abinci ta ci, kuma idan za ta tafi ki bata kayan abinci kafin mu san abin yi. Ladi ta ce to Hajiya, miƙewa suka yi a tare. Gaji sai godiya take tana mamakin rayuwa. Tabbas Allah babu yanda baya tsara lamarinsa. Suna shiga ɗakin Ladidi, Gaji ta yi tsoro tana bin ɗakin da kallo. Ta ce yanzu Ladidi wannan ɗakin naki ne? Dube shi kamar amarya. Ladi ta sa dariya ta ce Gaji kenan. Gaji ta samu gefen gado ta zauna tana rarraba ido. Ladi ta shigo ɗakin hannunta riƙe da plate da ke cike da kuskus da miyar vegetables, sai kamshi take, ta ajiye gabanta sannan ta je ta ɗauko mata ruwa da lemo. Gaji kafin Ladi ta dawo ta sauko ƙasa ta soma kai loma kamar za ta haɗa da hannunta. Ladi ta shiga dariya ganin yadda Gaji ke haɗama, ta ce ki ci a hankali, idan baki ƙoshi ba zan ƙaro miki. Ƙawarki ta bawa ina take? Duk sanda ta kawo min ziyara ta dinga zalama kenan, ita ma haka take cin abinci. Gaji na su da hannu ta ce haba Ladidi, ya za a yi na yi hankali a cin abincin da ban taɓa cin irinsa ba, ki ce na ci a hankali, gaskiya ba zan iya ba. Ladi ta zauna tana kallon ta sai zabga loma take tana cinyewa, ta miƙe ta miƙa mata plate ɗin ta ce don Allah ki ƙaro min wani tunda dama kin ce za ki ƙaro min. Ladi ta karɓi plate ɗin ta fita daga ɗakin. Gaji ta ɗauki kwalin lemon ta cire murfin kai ta kafa ta dinga kwankwada sai da ta shanye tas, sannan ta ajiye kwalin tana sakin gyatsa. Ladi ta dawo ɗakin da plate a hannunta, Gaji ta karɓa ta ci gaba da ci tana lashe hannu. Ladi ta ce gaskiya Gaji akwai yunwa a tattare da ke, irin wannan ci haka. Gaji ta shiga girgiza kanta tana tsotsar hannunta ta ce bari ke dai Ladidi, na ga rayuwa wallahi. Amma na san insha Allahu labari zai sauya tunda Allah ya sa na nemi gafara Asiya, kuma da alama masu gidan nan masu taimako ne. Ladi ta ce Asiya fa 'yar gida ce, dan kamar a gidansu take a yanzu. Gaji ta bi ta da kallo tana neman ƙarin bayani. Ladi ta shiga warware mata yadda al'amarin yake. Jikinta ne ya sanyi sosai. Ta ce ai dama babu yanda Allah baya tsara lamarinsa. Asiya bata zalunci kowa ba, dole Allah ya yi mata kyakkyawan sakamako. Mu da muka cutar da ita Allah ya yafe mana. Sai bayan sallar la'asar Gaji ta bar gidan Momi, ta sa Ladi ta haɗa mata kayan abinci, shinkafa, taliya, makaroni, magi, mai da dai sauransu. Sannan ta bata 5,000. Gaji sai godiya take yi har da kuka. Ta kamo Asiya ta rungume a jikinta tana sake bata haƙuri. Asiya ta ce na yafe miki baba, idan kin koma ki gaishe min da babana. Lala direba zai kai ki insha Allahu zan zo. Gaji ta ce insha Allahu yau mai shanu zai ji labari mai daɗi kuma zan isar masa da saƙonki. Ko da Profesa ya dawo Momi ta bashi labarin ganin iyayen Asiya sai farin ciki ya rufe shi sosai. Ya ji daɗin bayyanuwar mahaifin yarinyar. Momi ta shaida masa suna buƙatar taimako don suna cikin talauci da damuwa. Profesa ya ce insha Allah gobe za mu je mu ga inda suke zaune. Momi ta ce to Allah ya kai mu lafiya. Hafiz ma ya samu bayyanuwar iyayen Asiya kuma ya taya ta farin ciki sosai, ya kuma kira ta a waya ya taya ta murna. Asiya ta ji daɗi sosai ganin kowa na farin ciki gami da nuna kulawa akan mahaifinta. Gaskiya babu abin da za ta ce da su domin sun nuna mata ƙauna a zahiri. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa.
A yi saurare lafiya.